Kanka. To alama ce ta farko ta wanda yake zaune a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya tashi mishi magana, ya nuna alamar cewa yana ganin girmansa ta hanyar ƙasa-ƙasa da sautinsa akan sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah subhanahu wataala ya kuma cewa wala tajharu lahu bil qawl, kuma kada a rinka bayyana masa zance kamar yadda kuke bayyana wa sashin ku zance. Magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ɗaya take da maganar da zaki wa ƙawarki ko abokiyarki ko maƙociyarki ko wadda za ku haɗu a mota haya ko wadda za ku haɗu a layin asibiti ba. Ba irin haka ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama magana ba. Idan an tashi yin magana da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana yin magana ne ƙasa ƙasa, ba irin maganar da kuke yi da junanku ba. Sai Allah ya kuma cewa kuma kada a kira shi da sunan shi zalla irin yadda muke kiran junanmu. Ya Ali, ya Umar, ya Fatima, ya Khadija. Bai halatta a kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallama irin wannan kiran da muke wa junanmu na kai tsaye, wanda la'alla za a iya cewa Allah da kansa yana girmama annabinsa sallallahu alaihi wasallama a cikin mu'amalarsa ta hanyar maganar da yake yi da shi a cikin Alƙur'ani. Allah in ya tashi wa manzansa magana sai ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai wannan annabi. Babu a Ƙur'ani inda Allah subhanahu wata'ala ya ce ya Muhammad kai tsaye, sai dai ce ya ayyuhan nabi, saboda irin yadda Allah ya sanya hakan a cikin lafazinsa don ya zamanto mu ma aya ne a gare mu na irin matsayi da girman sha'ani da Allah subhanahu wata'ala ya yi mawa manzansa. Da haka ba shi halatta in an tashi za a ambaci sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana nufin shi ɗin bizzat, a kira sunan nasha kai tsaye kamar yadda muke kiran junanmu ko muke kiran a tsakankanin junanmu. Mu kira shi da sifa wadda take Allah subhanahu wataala ya kassase shi da ita, ma'ana sunan shi na annabta ko sunan shi na manzanci da Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka darajar shi da shi a kanmu, cikin tausasa lafazi da sassauta murya. Yin akasin hakan me zai haifar? Zai iya haifar da rushewar ayyukan bayi muminai, lalacewa al'amuransu na.